Wannan ƙaramin yanyan ɗin ba sai an masa amfani da wannan ba, ka gane?
Kashe shi, na shiga uku, ba mataimaka, wayyo.
Hello? Eh. Yawwa, kana nufin Honorable Jamila ya tafi?
Salamu alaikum.
Me kun zo yi mana a gida? Me ya kawo ki gidan nan? Tun lokacin da muke buƙata ki zo ki taimake ni, ba ki zo kin taimake ni ba. Sai da aka kashe min shi sannan za ki zo. Me za ki masa?
Baiwar Allah. Ke baki yadda da kaddara ba? Ki yadda da kaddara mana.
Za ki faɗi mana kan yadda da kaddara. Wata kaddara? Sai da aka zo a kashe mun miji sannan za ku zo kuna cewa in yarda da kaddara. Ku da ma haka kuke. Lokacin da ake buƙatar ku ba za ku zo ku yi mutane aiki ba, sai bayan lokacin aka kashe mutum sannan za ku zo. Ku fita min daga gidan nan, ku zo ku fita, me za ku yi min? Ku fita na ce, ku fita daga gidan nan.
Allah huci zuciyarki.
Da can ba ku zo kuma mutane aiki ba.
Salamu alaikum. Barka dai. Ina gajiya? Alhamdulillah. Ban shaida ka ba, bawan Allah.
Na san ba za ka shaida ni ba, ni ne dan majalisar ku na jiha mai wakilta al'umma ku, mai muku aiki, mai taimaka muku dare ba dare ba rana, ni ne.
To, Allah mai iko. Eh, ai ni ban taba ganin ka, sai dai labari kawai.
A dama in kaga mun zo irin ku ai ta ɓaci ne, sai irin wannan rana. Abinda nake buƙata gare ka shine ina neman gudunmuwarka ne ta addu'a. Kai mun addu'a, ni ko daga wannan kujera in kuma zarcewa in koma in yi 2 4 plus 4 two times.
To.
In maimaita, saboda haka in da wata buƙata ta kuɗi kar ka ji komai.
Yallaɓai, ka ɗan jahilce ni. Eh, saboda ba su fai nakan yi mu'amala da 'yan siyasa iri irin ku ba, ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Yawwa, saboda haka wannan biyan buƙata da kace a dan ƙofar da waɗansu dan, to gaskiya ba aiki na ba ne. Kuma maganar kuɗi da kace zaka bani, ban da buƙata a wurin kana da buƙata wurin wanda ake kai buƙata wajen su, shine mahalicin kowa da komai.
Yawwa, to ni ma shi nake so a kai din. A taimaka min da addu'a, a gaya wa Allah idan ƙofar da wayannan mutanen masu faɗa aji zama na sai yadda na ci daga wannan tazarci in kuma zarcewa waccan shine na fi so in ta tayi ne ni ma.
To ka kawo kuka ga wanda bai maganta wa kansa matsalarsa ba? Ai ba zan iya maganta maka wannan ba, kuma ba zan yi ba. Abin da nake so da kai, ka nema wurin wanda ake nema wurin, shine Ubangiji. Idan ka yi ma talakawa, ka yi ma al'ummar ka abin kirki, sun ga abin kirkin da kai, Ubangiji shi ma ya gani, sai ka koma. In ana yin dindindin ma sai kai dindindin. Idan kuma baka yi wa mutane abin da za a ce maka madalla ba, to shikenan, ka je da kai da al'umma, ga kanan ga su nan. Yanzu tsakaninka da Allah, yallaɓai, dama kai ne wakilin mu.
Wallahi ni ne.
Yanzu ka dubi kadarkon mu na can wanda ya kare.
Na.
Tun yaushe muke ta faman godo a gaya ma lamba ɗaya ya zo, in ya gani na tabbatar za a yi. Ka kai mana wannan kukan?
Ai Ba aiki nan ba gurin korafi ba ne, kuma ba aiki na ba ne in gaya masa. Ku ne dama za ku je ku korafi ku ce a taimaka a yi muku.
Amma ni tunda ina iya na bakin ƙoƙarin, tunda dai ba za ka yi min ba malam, babu wata magana kuma da ya kamata ka gaya min. Nagode, Allah saka da alheri.
In ka gyara ka sani, in ka ɓata ka sani.
Malam, aje, ina da security. Ina da security malam, idan ka fiye zakiya Allah zan yi ba daidai ba. Tunda dai ba za ka yi ba, ba za ka taimaka ba, sai ka ƙyale ni kuma. Ba kai ta gaya min maganganu ba. Kana caka maganganu kuma 4 plus 4 ce Allah da sai na yi. Eh, two times insha Allah malam, ko kana so ko ba ka so sai na yi two times. Dole ne insha Allah sai na yi two times.
Ai na ji daɗin wannan hukuncin naka, honorable, da kai. Ai ta kowane hali dama kujerar nan tamu.
Haba darakta. Kar ka ce haka mana. Cin zaɓe ta kowane hanya, kaga ai zai karya dokokin ƙasa da yawa. Kaga kashe rayukan jama'a, aringizon ƙuri'u, sace akwatunan zaɓe da su kansu masu zaɓen da ƙone-ƙone. Kaga kuma haka ya saba wa dokokin ƙasa.
Ga guri, bismillah.
Na gode.
A kina buƙata abin sha ne ko kuwa abinci? Saboda ban san zaki zo ba shi sa ban tanadar miki komai ba, amma da Allah ki haƙuri.
Kakka damu, don wannan zuwan nawa baya buƙatan sanarwa. Na san dai kana da labarin cewa abokin takararka Jamilu ya rasu ko? Kuma na san kafin rasuwarsa ka gayyato shi gidan nan naka. Ka nemi ya janye maka takarar da yake yi domin kana ganin shi kaɗai ne zai iya kawo maka cikas akan kamfen ɗin da kake.
Samsam ba mu haka da shi ba. Ni dai abin da na sani kawai na gayyato shi ne a matsayinsa na ɗan takara ɗan uwana, kuma saboda muna da mabambantan jam'iyya ne da shi, shi ina wata jam'iyya, ni ina wata, kin ga dole ne mu fuskanci juna mu haɗa kanmu don mu san ta ina za mu bullo wa. Shi kenan abin da na sani.
To, ba matsala. Muna nan dai muna ta bincike, kuma na tabbata nan ba da daɗewa ba gaskiya za ta yi halinta. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Na zagaya wani ƙauye da ake ce mai ɗan Damaso. Na tadda ana tona wani ƙaton rami, ana ciro albarkatun ƙasa. Kuma an ce mun wannan ramin naka ne. Kuma wannan aikin da ake yi yana janyo mutuwan mutanen ƙauyen da yawa. Shi yasa nake ganin me zai hana ka haƙura da shi.
KSB dakata. Ki tsaya a huruminki. Ya kike man wani irin zance haka ne? To ki tsaya a hurumin da aka ɗauki kiki aiki akai, ba namu ba. Mu ɓangaren mu na 'yan siyasa ne, ba harkar ki bace. Wannan shawara ce nake baki.
Aikina ne kare rayukan mutane da dukiyoyinsu. Don haka ba zai yiwu a ce ku kuna cikin gida, kuna cin mai kyau, kuna shan mai kyau, kuna shan AC, kuna shan ruwan sanyi. Mutane kuwa suna can suna mutuwa. Don haka dole a dakatar da aikin nan don mutane su rayu. Sai an ji.
Mu ina ruwanmu da wasu talakawa ma banda abun.
Ke kika san ma talakawa?
Ina ruwanmu da wasu talakawa? Mu fa muna mu fa kujerar mu muke faɗa akan ta, ba wani abu ba. Talakan me?
Ka gaya mana talakawa, mu ban fi da sanin talakawan ba ne?
Wala da kuɗi, je duk abin da zaki je ki. Kaga. Kuɗin nan sun zo, zan baka 700,000.
Shikenan, zan je in samu woman leader da youth leader.
Zan ba
Ɗan jarababbu ne waɗannan.
Baiwar Allah, wancan zuwan da muka yi, na yi maki uzuri saboda kina cikin halin ɗimuwa. Amma ina son ki sani, ya kamata ku dinga yi wa ma'aikatan 'yan sanda uzuri. Mu ba Allahn Musur ba ne, kuma mu ba mu san gaibu ba, ba mu san me ke faruwa a cikin gidan nan ba. Ina son in tambaye ki, a lokacin da abun nan ya faru, a cikin ku gaba ɗaya akwai wanda ya ɗau waya ya kira hukumar 'yan sanda ya ce ga abun da yake faruwa ba mu zo ba?
Dakata. Idan ma an kira ku a wayan, me za ku yi? A irin wannan yanayin mutane nawa aka kashe? Me kuka aiwatar? Wane mataki kuka ɗauka?
Haka ne. Kin ga duk wannan zancen a barshi, ya riga abin da ya faru ya faru. Ki yi haƙuri. Amma ina son in tabbatar maki Kuma na ɗaukan maki alƙawari. Ni ASP Salma sai na binkito maki wanda ya kashe maki mijinki, kuma sai na kamo shi, kuma na gurfanar da shi a gaban kuliya, kuma ta hukunta shi. Don haka ki yi haƙuri, kin san duk 'yan sanda ba a tare aka zama ɗaya ba. Ki yi haƙuri. Don haka ne zan koma. Na baki lafiya.
Ina matasa?
Gamu! Star Entrepreneurs Academy makaranta ce da ke bayar da horo akan amfani da wayoyin domin ƙarin samun kuɗin shiga.
Da kuma yaƙi da fatara da tsadar rayuwa da muke fama da ita.
A makarantar Star Entrepreneurs Academy
muna koyar da graphic design,
wato yadda ake haɗa flyer, poster, katin ɗaurin aure da makamantansu.
Sannan muna koyar da digital marketing,
ma'ana yadda za ka tallata sana'arka da kasuwancinka a kafafen sada zumunta ko intanet.
A Star Entrepreneur Academy muna koyar da video editing da yadda ake buɗe YouTube channel.
Sannan muna koyar da yadda za ka buɗe online store. Star Entrepreneurs Academy muna da aji na musamman domin koyar da magana a gaban taron jama'a ba tare da tsoro ba. Sannan kuma muna koyar da yadda mutum zai haɗa animation video da ma
Ga masu sha'awa za ku iya tuntuɓar ma ofis ɗinmu da ke
Namba 10 Amana Plaza, hawan farko daga ɓarin hagu, akan titin Zoo Road da ke nan garin Kano.
Ko kuma ku tuntuɓe mu akan lambobin wayar mu kamar haka:
090 3157 3672 ko kuma 090 2590 9090, ko kuma a bincike mu a shafinmu na Facebook na Star Entrepreneurs Academy.
Ku hanzarta domin amfanar wannan dama.
Ta Star Entrepreneurs Academy. Aji zai fara sati mai.